A lalle ko shakka babu, na dawwana mulahazat da dama. Akwai wani ɗan uwa wanda muka tattauna da shi da daddare a ranar, nake bayyana mai ra'ayina cewa shi wannan abun fa kwata-kwatansa dama asali abin da ya jawo wannan shine kaucewa ka'idar da ya kamata a ce a kanta ake. Shi ya jawo wannan. Makarantu waɗanda suke na gwamnati to na kowa da kowa ne, makarantu na hukuma na kowa ne. Bai ma kamata a ba ma wata ɗa'ifa, wata jama'a ko wata ƙungiya lasisi fiye da na wani ba. Haka ya kamata su zama na kowa da kowa. Wannan adalci shi zai sa a samu fahimtar juna, kuma shi zai sa kan ya haɗu. Ni ba na goyon bayan makarantu wanda suke na gwamnati a fifita wata ɗa'ifa a ce su ne suke da limami. Ni ba na goyon bayan haka. Ko a kawo wani a ce ɗan salafiya shine limami, ko a kawo wani ɗan izala a ce shine limami, ko a kawo ɗan ɗariƙa a ce shine limami. In haka za a yi, to kowa a bata. Ce a cikin limama akwai ɗan kaza, akwai ɗan kaza, kamar yadda kuka ga ana yi a masallatai na gwamnati. In ka je National Mosque na Abuja, limaman kowa akwai shi, kowa akwai shi. Kuma su yanzu imams ne ma kawai, imam wane, imam wane, imam wane, saboda a nuna dama wuri ne ba mallakar wani ba, kamar yadda gwamnati ba mallakar wasu ba ne, ta kowa ce. To haka duk wani abu da ya dangance ta na kowa ne. Kamar yadda in ka zo na Islamic Center Damaturu, haka abun yake, limamai ne wane wane wane, kowa akwai shi. Zaka ba wanda zai bugi ƙirji ice nasa ne. Kuma ko da kun samu wani kusanci da gwamnati, ku ɗan ƙungiyar ku kuna da wani gindin zama a gwamnati, aka ba ku wannan damar aka ce ku ne za ku kawo, kar ku yadda. Ku yi adalci, ku ce wannan abin na kowa ne, a ba wa kowa dama. Wallahi da ba za a samu wannan rigima ba. A danka wa wata jama'a wanda ita wannan jama'ar an san ga inda ta karkata, za ta je ta yi abin da take so ne, ba daidai ba ne. Kamar a ce MSS su za su kawo limami. Na faɗi, MSS asali ƙungiya ce ta haɗin kan musulmi. Duk wani wanda yake kiran kansa musulmi ya je jami'a, to MSS tasa ce. MCAN ƙungiya ce ta corpers da ta haɗa dukkan mai kiran kansa musulmi, ko daga wace ƙungiya ya fito. Amma kuma kowa ya sani su wane ne suka fi kowa ƙarfi a MSS. Matasan da suke cikin MSS 'yan salafiya ne, shi ne gaskiyar magana, su ne 90 cikin 100. To ko da an ba su dama an ce su kawo limami, to ya kamata a ce kuma a gaya musu su adalci, su adalci. Wannan rashin adalci shine matsalar mu a Najeriya. Kuma kowaɗanne a inda suka samu dama haka suke yi. Shi yasa yanzu in ka zo na MSS, da yake galibin su salafiyun ne, to sun fi karkata ga 'yan uwansu wanda suke da irin fahimtar su, su suke karrabawa. Kamar yadda kuma idan ka zo JNI, Jama'atu Nasrul Islam, su kuma 'yan ɗariƙa su ne majority a ciki. Su ma in suka tashi, duk abin da ya danganci JNI, 'yan uwansu suke ɗebowa. Shi yasa in ka je masallatan fada, galibi zaka ga tijjanawa ne, tare da cewa Jama'atun Nasrul Islam ta duk musulmi ne. Jama'atu Nasrul Islam ta dukkan musulmi ne, duk wani musulmi yana da hakki cikinta. Shi yasa ma sarakuna su ne mai shugabannin jama'atu a kowace masarauta. In ka zo masarautar Fika, mai martaba sarkin Fika shine shugaban jama'atu. In ka je masarautar Potiskum, mai martaba sarkin Potiskum shine shugaban jama'atu. In ka zo Kano, Sarki Sanusi shine shugaban jama'atu. In ka je Zazzau, mai martaba sarkin Zazzau shine shugaban jama'atu. In ka je masallatan jama'atu, galibi kasancewar membobin mafi yawansu 'yan ɗariƙa ne, sai ka ga sun mamaye komai, wanda shi ma wannan ba daidai ba ne. Ya kamata su fahimci cewa sarki kamar yadda yake na kowa ne, to haka masallacin sarki na kowa ne. Bai kamata a takaita shi a ce sai wasu mutane ba. Kowa ya san abin da ya faru a garin nan a lokacin da wasu da suke da alaka da fada suka kai ni shekarun baya je ne wa'azi a masallacin fada, irin rigingimun da 'yan ɗariƙu suka tayar cewa ba su yadda ba. Masallaci ne na kowa. In matuƙar ba wai cin mutuncin wani za ka yi ko zagin wani za ka yi ba, ko da kana da akidarka, ka je ka yi akidarka daban, amma dai fada ta haɗa kowa da kowa. To wannan adalcin da ake buƙatar 'yan ɗariƙu su yi a abin da ya shafi jama'atu, ana buƙatar MSS su yi a abin da ya shafi makarantun jami'a. Kuma hukumomin jami'a su ne waje ba su wanzar da wannan, kamar da su ma sarakuna su ne waje ba su wanzar da wannan.
Su nuna cewa wannan wuri ne na kowa. Mu sani cewa wannan rashin adalcin ba zai fasa wani ya bar abin da yake kai ya dawo na wani ba, ba zai taɓa sawa ba. Rashin ba wa su na dama ba zai sa wai don ku ba su damar ya su bar abin da suke su dawo naku ba. Ba su damar kuma ba zai sa ku kuma ku ban naku ku koma nasu ba. Amma kuma hakan yin adalcin zai sa mu samu fahimtar juna, mu mutunta juna, mu maraba da juna, mu daraja juna, mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu yi abin da zai amfani musulunci. Wallahi babban matsalar mu a Najeriya shine wannan rashin adalci, kuma abin da ya haifar da shi rashin mutunta fahimtar juna. Shi kuma mutunta fahimtar juna umarni ne na Allah. Shi yasa Allah ya ce: "Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm." Allah ya hana ka zagi ɗan wani addinin, ka zagi abun bautar su ko ka soke shi. Allah ya hana, ba wai dan shi din gaskiya ba ne, mutunta fahimta ce. Ko ka saba da fahimta, ka mutunta ta. To wannan shi muka rasa a Najeriya. Wannan faɗan wani addinin, ko mun maguzancinsa, aka ce ba a yadda ba. Musulmai su je suna yaƙi, su ci gari da yaƙi. Annabi ya ce duk wanda yake cikin cocinsa ba ruwansu da shi. Da ka bar shi a matsayinka na mayaƙi, da ka zo da da'awar musulunci, don ka yarda da abin da yake kai ne, babu mutunta fahimta ne. Li'annal harba sijal, domin yaƙi fa zagawa yake. Yau in kun ci nasara, gobe ba za a ci nasara a kanku. In kun yi ba daidai ba fa za a muku. Ko da an muku ba daidai din ba, aka ce ku kar ku yi. In kun yi ba don tsoro ba ne, a'a, don bin umarnin Allah ne. Manzon Allah da ya zo da yaƙi shi ce ga yadda za a yi, kar ku rusa.